Kalaman Farfesa Usman, masanin siyasar ƙasa da ƙasa kenan. Bisa ga dukkanin alamu, alaƙa na neman yin tsami tsakanin Benin da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, bayan da mahukunta birnin Kwatano suka fitar da sammacin kama wani mai fafutuka da ake kira da Kemi Seba, bisa zargin cewa ya nuna farin ciki lokacin da sojoji suka yi yunkurin juyin mulki a Benin ɗin. Kemi Seba dai ɗan asalin Jamhuriyar Benin ne, amma ya mallaki fasfo na diplomasiyar Jamhuriyar Nijar. Kazalika ya kasance mai bada shawara na musamman ga shugaba Abdurrahman Tchiani na Jamhuriyar Nijar. Alhaji Nuhu Abdu Magaji, masanin alaƙar ƙasashen biyu, ya bayyana mana mahangarsa game da hakan.
Shi Kemi Seba ɗin da kake zance, ai dan gudun hijira ne, ya yi gudun hijira ya kuma samu mafaka a Nijar, kuma gwamnatin Nijar ta amince ta bashi wato ainihin izinin zama ɗan ƙasa, har mata ake cewa ta bashi fasfo. Wannan zai bashi kariya sosai. Kuma kafin su aiwatar da wannan saƙon da suke cewa na suna neman shi, ai sun ce sun amshe mashi ma takardar zama ɗan ƙasa can ɗin. Haka yanzu matsayin da ake shi Kemi Seba ba ma ɗan Benin ba ne, yanzu ɗan Nijar ne. Kuma ban san hanyar za a bi sojojin Nijar su ɗauki ɗan Nijar su miƙa shi Benin ba domin fuskantar wata shari'a aiwatar da yiwuwar mulkin da bai nasara ba. Wannan ai akwai 'yan Benin da dama da suka nuna wannan farin ciki, wanda kuma shi a duk lokacin da irin wannan lamari ya faru, dama za a samu waɗanda suke so, akwai waɗanda za a kuma samu waɗanda ba sa so. To waɗanda ba sa son ra'ayinsu ne, wanda kuma suke so su ma ra'ayinsu ne. Don haka ba yadda za a yi abi ana cewa duk wanda ya ce baya so sai an magance shi.
Kalaman Alhaji Nuhu Magaji kenan. Tara daga cikin manyan jami'an sojin jamhuriyar wato Mali 11 da aka kora aiki a ranar 8 ga watan Oktoban wannan shekarar sun shigar da ƙara gaban kotun ƙasar kan matakin da aka ɗauka a kansu. A ƙarar da suka shigar a ranar 12 ga wannan wata na Disamba da muke ciki, sun nemi hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Mali da su sake su tare da mai da su bakin aiki, domin a cewar su zargin da ake musu babu gaskiya a cikinsa. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce daga ranar 1 ga wannan wata na Disamba zuwa yanzu, sama da mutane 500,000 ne, ciki har da ƙananan yara sama da 100,000 ne suka rasa matsugunansu sakamakon ƙazaman faɗan da ake gwabzawa a kudancin lardin Kivu da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Kabir Shu'aib Ɗanbauci na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wata sanarwa da ta fitar, UNICEF ta ce ta damu matuƙa dangane da ƙaruwar tashe-tashen hankula da ake samu a kudancin Kivu, lamarin da ya tilasta wa ɗaruruwan yara da iyayensu yin gudun hijira a cikin Congo da kuma ƙasashen Burundi da Rwanda da ke makwabtaka da su. UNICEF ta buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna a Congo da su baiwa yara kariyar da ta kamata kamar yadda yake a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa. UNICEF ta ce yayin da ake ci gaba da samun yaduwar rikicin, ana hasashen cewa alkalumar mutanen da za su rasa matsugunansu zai ƙaru, tare da bayyana cewa an kashe mutane da dama, ciki har da akalla ƙananan yara huɗu. Daga tsakanin 6 zuwa 11 ga wannan wata na Disamba, mutane 50,000 ne suka tsallaka daga Congo zuwa Burundi, kuma kusan rabin wannan adadi yara ne.
Akalla mutane 37 ne suka rasu sakamakon mamakon ruwan saman da aka samu a Morocco a jiya Lahadi a lardin Safi da ke gabar tekun Atlantika mai tazarar kilomita 330 daga babban birnin ƙasar Rabat. Hukumomin ƙasar sun ce baya ga waɗanda suka rasa rayukansu, akwai kuma mutane 14 da yanzu haka suke kwance a asibiti. Akalla mutane bakwai su masu rasa rayukansu a wani hari da ake zargin mayaƙan RSF ne suka kai da jirgi mara matuki kan wani asibiti da ke yankin Kordofan na Sudan, yayin da bayanai ke cewar akwai kuma mutum 12 da suka jikata a harin na jiya Lahadi. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Firaministan Australia Anthony Albanese ya ce an cimma matsaya tsakaninsa da shugabannin jihohi da kuma na yankunan ƙasar kan amincewa da wato tsatsauran sharuɗan mallakar makamai a faɗin ƙasar, biyo bayan kashe mutane akalla 15 da wasu 'yan bindiga suka yi a jiya Lahadi yayin wani bikin mabiya addinin Yahudanci. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Firaminista Albanese ya ce za su ƙara zurfafa bincike kan dukkanin bayanan mai son mallakar bindiga. Zalika za a haramtawa duk wanda ba ɗan ƙasar Australia ba lasisin mallakar makami. Sai kuma takaita nau'ikan makaman da ɗaiɗaikun jama'a suke da damar mallaka. Wannan sanarwa ta zo ne kwana guda bayan harin da wasu 'yan bindiga biyu suka kai a birnin Sydney kan wani taron addinin Yahudanci da ke bakin teku, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 15. Bincike ya gano cewar 'yan bindigar uba ne mai shekaru 50 wanda ya rasa ransa yayin harin, sai kuma ɗansa mai shekaru 24 wanda ke kwance a asibiti cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. A gefe guda kuma, ya zuwa yanzu jama'a ciki da wajen ƙasar ta Australia sun tara aƙalla dala 744,000, kwatankwacin naira biliyan 1, a matsayin tukuici ga farar hula Ahmad Al-Ahmad da ya kukan kura ya ƙwace bindigar guda daga cikin maharan na jiya. An dai tara wa mutumin mai shekaru 43 wannan 19 ta arziki ce a yayin da yake karɓar maganin raunukan da ya samu yayin bajintar da ya yi.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zabtare kuɗaɗen agaji da ƙasashen duniya suka yi ya haifar da mummunan yanayi a tsakanin 'yan gudun hijira da ke buƙatar agaji, musamman waɗanda ke fuskantar ukuba daga masu safarar mutane da kuma 'yan siyasa. Kai tsaye muna tare da Bashir Ibrahim Idris don ƙarin bayani kan wannan rahoto.
To Kamis, shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai barin gado, wato Filippo Grandi, ne bayyana haka, inda yake cewa wannan shekara mai karewa ta shekarar 2025 ta zama mafi muni dangane da rayuwar 'yan gudun hijira a duniya, ganin yadda aka raba dubbai da mahallinsu adadin da ya zarce miliyan 117 a tsakiyar wannan shekara kawai. Grandi ya bayyana matuƙar ɓacin ransa da laifuffukan da ake aikatawa ƙasashe irin su Sudan da Ukraine da Gaza da kuma Myanmar, tare da abin da ya kira rashin hankalin da ake fuskanta wajen zabta da kuɗaɗen agajin da ake bayarwa. Shugaban ya ce adadin mutanen da aka raba da muhallinsu a duniya ya kusan ribanya wanda aka gani a cikin shekaru 10 tun kafin dawowar shugaba Donald Trump karagar mulki.
Haka.
Yayin da yake buɗe taron majalisar da ke nazari akan halin da ake ciki dangane da wannan matsala ta 'yan gudun hijira a Geneva, Grandi ya Allah wadai da abin da ya kira kyamar da ta kai ga ana nuna wariyar jinsi. Grandi ya ce wannan shekara mai karewa ta zama wadda ake nuna wa 'yan gudun hijira kyama a wurare da dama, yayin da masu safarar mutane ke amfani da irin wannan dama domin biyan bukatun kansu.
Na'am, to muna godiya Malam Bashir. Hukumomin Pakistan sun ce wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun yi fashe a wasu bankuna da ke lardin Balochistan kafin a rangama su da jami'an tsaro da ta yi sanadiyar mutuwan ɗan sanda ɗaya da kuma wani farar hula guda. To labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Taken labarin wasanni kenan, ga kuma Shago Nura Ado Suleiman ya shigo. Barka da wannan lokaci.
To tun da ka ce shago, barin fara ma da damban da ƙwallon kafa zan fara, to sai in tuna maka lalle fa ina nan da bakin zare na.
Na.
To ka san wato fafatawa tsakanin Tyson Fury da Anthony Joshua, ɗan Najeriya nan wanda yake da takardar wato zama ɗan Ingila.
Haka.
Wasa ne na kallo.
Wasa ne na kallo.
Domin kowanne a cikin su kwage ne, in ma amfani da wannan kalmar ta kwage.
Na.
To akwai rahotannin da ke cewa za su sake karawa a shekarar 2026 a Saudiya, to amma ba a riga an bayyana tsaida takamaimai ranar da za a yi wannan karawa ba. Sannan kuma akwai karawar da shi Anthony Joshua zai yi da Jake Paul, wanda ya kara da Mike Tyson a kwanaki a watannin baya. Za su kara ne a ranar 19 ga watan Disamba da ke tafi wannan, kamar nan da 'yan kwanaki 4 kenan. In dai har ba wai an sauya lokacin wannan fafatawa ba.
Kasan shi wancan dambe nasu dambe ne mai ɗaukar hankali, musamman yadda kowane, kamar yadda ka ce, kwage ne, kuma kowa yana ji da kansa. Ana ganin cewa wannan fafatawa za ta iya kasancewa kuma ma ta ƙarshe a tsakaninsu a kan
To amma duk da na yi ritaya, kar ka manta.
Ka ce min mai damba da bakin zare ba su yi karo da ni ba har yanzu. Kaga za a iya cewa sun yi sa'a kenan. To akwai muka koma fagen ƙwallon ƙafa, akwai wato gagarumin biki da hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA za ta gudanar a birnin Doha gobe Talata, da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya za a fara wannan domin karrama 'yan wasa da masu horaswa da dai sauran masu ruwa da suke harkar ƙwallon ƙafa ƙwarai kuwa. To tsakanin 'yan wasan da za a yi wato gogayya wajen ganin an lashe wannan kyauta ta FIFA ta gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na duniya, akwai Lamine Yamal, akwai Cole Palmer, akwai Kylian Mbappe, akwai Harry Kane, akwai Usman Dembele da Muhammad Salah. To sai dai za a fi wato gogayya ne tsakanin Mbappe da Lamine Yamal da kuma Usman Dembele, duba da irin karsashin da suka nuna a kakar wasa da ta gabata kenan. To Muhammad Salah, wanda har yanzu makomarsa take cikin tangal-tangar a ƙungiyarsa ta Liverpool, ya kama hanya ya tafi Masar domin halartar gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka za a fara a ranar 21 ga watan Disamba. Kasan a wasan da suka samu nasara kan Brighton a ƙarshen mako da kwallaye 2-0, wanda ma ya taimaka aka jefa guda daga ciki. Bayan an kammala wasa, kocinsa wato Ancelotti, an tambaye shi aka ce to yanzu yaya alaƙa take tsakanin, sai ce ai dama babu wata matsala tsakanin su da za a ce sai sun warware.
Na'am, kasan da an yi tunanin wannan wasa shine na ƙarshe da shi Muhammad Salah ɗin zai buga a Liverpool, domin ana ganin wataƙila daga gasar AFCON to yayi adabu da ita gasar Premier League din zai tafi wata ƙungiya.
Kwarai kuwa. To Lionel Messi a yau ya kawo ƙarshen wato ziyarar rangadin da ya kai ƙasar India, inda ya gana da dubun dubatar masoyansa. Kasan India kusan tana da yawan al'umma biliyan 1 da miliyan 400, amma har yanzu ita ce ta 142 a harkar ƙwallon ƙafa.
Na'am, to muna godiya Nura Ado Suleiman.
To barka.
To yanzu kuma sai sharhin jaridu inda kai tsaye muke tare da Kabiru Shu'aibu Dan Bauchi. Barka da wannan lokaci.
To Malam Hamis, barka da aiki.
Na.
Za mu fara sharhin jaridun namu ne daga tarayyar Najeriya da jaridar Punch, wanda ta rawaito cewa hukumar NAPTIP ta samu nasarar kuɓutar da yara 11 a jihar Kogi, kuma tuni ta garzaya da su inda suka fito, wato jihar Jigawa, ta haɗanta su ga iyayensu.
Na.
Kasan matsalar safaran yara yanzu yana daga cikin
babban al'amari da ake fuskanta.
Ko da yake ya jima ana fama da shi. To har yanzu dai muna cikin jaridar ta Punch, wanda ta sake wallafo labarin sabon farashin man fetur. Shi ma ba sabon al'amari ba ne, domin ko a wancan mako mun ji sabon rage da aka yi na 129. To yanzu dai kamfanin matatan man fetur ɗin Dangote ya sanar da cewa za a dinga sai da mai ɗin yanzu sabon farashi akan naira 739.
Kuma ya ce wannan sabon farashi zai fara aiki ne daga gobe Talata.
Sai dai kuma ya koka cewa akasarin dillalan man ba sa amfani da sabon farashin, suna ci gaba da tsohon sayarwa da tsohon
Wato kenan yana zargin suna dillalai na ƙuntatawa al'ummar ƙasar, duk da cewa su suna samun shi a farashi mai sauƙi, amma kuma in aka zo maimakon su fara amfani. To ai wani lokaci zaka ga dan Bauchi suna alakanta hakan da yadda kafin man ya je gare su tsohon ne suke amfani da shi kafin su saida, sannan su fara amfani
da. To amma kuma akasari lokacin da aka ce maka idan abun ya tashi, lokaci guda ake tada farashin.
Na.
Sannan kuma har yanzu dai shi Dangoten kasan ya karaɗe kafafen watsa labaran Najeriya, domin ko wannan karo ya fito ne fili karara inda yake zargin wani jami'in a hukumar kula da man fetur da iskan gas ta ƙasar, wato mai suna Faruk, da biyan kuɗin da suka kai naira miliyan 5 wa 'ya'yansa a ƙasar Switzerland.
Dala miliyan 5.
Dala miliyan 5.
Na.
To sai dai kuma ya ce yana son a yi wannan bincike domin a tabbatar da zargin ko kuma akasin haka.
Na.
To jaridar Vanguard kuwa cewa ta yi gwamnatin Najeriya tana ƙoƙarin ganin cewa ta ƙara tsaurara tsaro a kan iyakokinta, musamman ga kula da masu safarar mutane ko shigo da miyagun abubuwan da ba su dace ba. To idan muka duba jaridar Times kuma, a Ghanaian Times na Ghana, ta bayyano, ta ruwaito cewa Wato ministan harkokin wajen Palestino zai ziyarci ƙasar Ghana domin ƙara tattaunawa a tsakanin ƙasashen biyu, kuma da zumman ganin an shawo kan matsalar faɗan da ke gudana a Gaza.
To muna godiya Dan Bauchi.
Na gode ƙwarai.
RFI.
Ana ci gaba da musayar yawu tsakanin ɓangaren gwamnatin jihar Kano da na tsohon gwamnan jihar Ganduje tun bayan haramta kafuwar Hisba mai zaman kanta da gwamnatin Kanan ta yi a hukumance. To sai dai ɓangaren tsohon gwamna Ganduje sun ce babu gudu babu ja da baya kan wannan lamari. Ga ƙarin bayani a rahoton Abubakar Isa Ɗandago.
Lamarin dai ya zamo abin tattaunawa tun bayan fitarsa. Abin da ya sa gwamnatin jihar Kano ɗaukar matakin umarnin kame tsohon gwamna Ganduje saboda ƙudurinsa na kafa Hisba Independent. To sai dai tuni wasu matasa suka soma karɓar takardun shiga Hisbar duk kuwa da wancan haramci da gwamnatin ta yi.
Ustaz Bala Abdullahi, ga fom yanzu a hannuna, ni ne na 117. Yawwa, muna zuwa mutane nasiha da to don haka yanzu ba wai a'a za mu ja da gwamnati bane, a'a, kowane mutum in dai musulmi ne kawai ɗan hizba ne.
To sai dai a nata ɓangaren gwamnatin Kano ta ce babu wannan batu fa. Hasali ma a wajenta Hizbar Gandujan ba ta da maraba da ta 'yan ta'adda. A cewar kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin Kanan Ibrahim Waiya.
Ba ta da maraba da Hizba ta 'yan ta'adda ta irin su Turji, ba ta da wani maraba, domin na ɗaya dai gwamnati ba ta amince da wannan ba, na biyu doka ba ta amince da wannan tsarin ba, kuma na uku abu ne wanda yake zai iya samar da barazana ga zaman lafiya. Kuma shi Gandujan da yake jagoranta, ya kamata in zaka fara yin hizba ka yi hizba daga gidanka. Sai a yanzu wani kinibibi da kuma munafunci ya taso da ƙoƙarin abin nan na ƙoƙarin har da mutanen da ma bayan Kano bayan da ibo ana ƙoƙarin abin. Saboda haka muna sanar da wannan, kuma gwamnati ba ta zuba ido ta ƙyale ba.
To amma a ɓangaren tsohon gwamna Ganduje sun ce fa babu wanda ya isa ya dakatar da su daga wannan yunkuri. Hasali ma in ji su da kyakkyawar niyya suka yi, don haka a daina amfani da malamai wajen gaya musu magana. Honorable Baffa Babba Dan Agundi jagora ne a kwamitin na Hizba Independent.
Aikin Hizba rigima ne, aikin Hizba duk abubuwan da kuke faɗa dama shine aikin Hizba, cewa in an kafa wannan independent Hizba za a samu tashin hankali, za a samu dama aikin Hizba a tashin hankali ne. To idan kotu ta ce ba mu da ikon gudanar da wannan abu, mu mutane ne masu bin doka da ka'ida, shikenan. Amma kamar yadda yake cewa ya bada lokaci, ba ma sai ka jira ba, kawai ka tafi kotun, domin wannan abun ba abin da zai hana shi.
To ko me 'yan fafatukar farar hula ke cewa kan wannan turka-turka? Ga Comrade Hamisu Umar Ƙofar Na'isa.
Akwai 'yancin samar da wato ƙungiyoyi kamar ƙungiyoyi masu zaman kansu irin wanda muke da shi, amma wannan abin na shirin kafa hukumar Hisba mai zaman kanta a ita yanayin da ba za ta haifar da cin karo da ita hukumar Hisba da ake ita ta yanzu wadda take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano.
To tambayar a nan ita ce, ina matsayin doka akan wannan sha'ani? Barista Ali Jamil wani lauya ne mai zaman kansa a jihar Kano.
Kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada, gwamna ɗaya ake samu a kowace jiha. To kaga babu yadda za a yi a ce wani yana gudanar da mulki kamar yadda doka ta tanada, yana da executive power a matsayin shi na gwamnan jihar. To babu dalilin da wani kuma zai zo ya ce yana so ya kawo wani abu wanda yake makamancin irin wanda doka ta ce shi wannan gwamna ne kaɗai yake da iko ya yi. In mutum ya haka, ya ci zarafi ne ga al'ummar ƙasa, kuma zarafi ne, cin zarafi ne ga shi kanshi kundin tsarin mulki.
Abubakar.